Malam, wace shawara za a ba wa 'yan mining?
Na'am, alhamdulillah. Eh, gaskiya ne. Mu masu mining akwai shawarwari da ya dace mu gaya ma kanmu kuma mu faɗakar da kanmu. Ba don komai ba sai don nasarar ta zama ta zo kanmu gabaki ɗaya. Mu har ɗauka a hukuncin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala game da ɗan adam. Allah ya gaya mana cewa bai halicce mu ba sai don mu bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci ɗan adam da aljani ba sai don bauta. So tunda dai bauta Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, dole ne ko sai mun bauta mishi idan muna son mu ga daidai. To shawara ta farko akan addini. Hakika wasu mu da suka riƙi mining, to ko addinin su ba su riƙa haka nan. Za ka ga wasu na sakaci da sallah, wasu na sakaci da yin askar. Wani ana gama askar, yana gama sallah zai ɗauko wayan shi ya fara mining. Wani bai da lokacin da zai zanna ya karanta Alƙur'ani, amma yana da lokacin da zai zanna ya yi ta taɓa mining ɗin shi. So kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan mun koma can cewa amma Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah bai nufin mu bashi wani arziki ko mu ciyar da shi. A ƙarshe dai shi yake ba mu kuma shi yake azurta mu. To lokacin da kake gaban sallah, me na sauri? Abu na farko kenan. Abun da zaka je ka nemo yana nan wajen wannan da ka aza goshinka a kan shi. To ina ba wa 'yan mining shawara cewa kada mining ya shagaltar da mu a wajen sha'anin addinin mu. Kama daga yin sallah cikin lokaci, karanta Alƙur'ani, askar, wannan mu ba su lokaci, kar su mu haɗa su da mining. Ɗan adam Allah ya mishi baiwa kuma shi yasa ya mishi hankali. Wanda yake kowa moriya shine wanda yake ba wa komai lokacin shi. Idan ka tsara lokacinka za ka kasha. Ni a wajena mining na da lokacin da nake bashi. Shi yasa ma galibi ba ma kowa zai gani ina yin mining ba, in ba wani dalili ya taso ba, saboda komai na da lokacin shi. Na san lokaci bayan na gama sallar asubahi na akwai abin da ya dace in yi. To in na gama, in mining zan yi, sai in yi wannan lokacin. Can cikin dare bayan sallar isha ƙila akwai abin da zan yi, in babu sai in duba lokacin da ya dace in ba wa mining. Amma mutum ba zai haɗa mining da lokacin ibada ba, shine abu na farko. Ina ba wa 'yan mining shawara cewa mu yi iyaka, mu yi izina wa kanmu cewa ba daidai ba ne muna ƙara sallah mu ɗauko waya muna tattaɓawa. Shi yasa wasu ke cewa ma ai Yahudawan nan suna son su halakar da mu. Eh, in mutum ya kalli wannan zai iya gamsuwa da wannan, ya ce eh, gaskiya ne. Tunda ya lokacin da kake munajati, tunda almusalla yunaji rabba. Mai sallah yana gana da Ubangiji shi, kuma bayan gama ganawa kai baka roƙi komai ba, ka ja waya kuma ka fara tap tap tap. Lalle wannan kuskure ne. Abu na biyu da nake ƙara jawo hankali ga 'yan mining cewa neman ilimin ya fi komai. Neman ilimin akan mining ya fi komai. Ƙarƙashin nan babu wani abu yanzu a duniya wanda ake samun kuɗi sama da tech. Babu shi. Duka wani professional courses da aka tafiya da a jami'a a yi, kama daga medicine, kama daga law, engineering da menene. Duka yanzu a cikin tech an samu gurbin waɗanda suke iya wannan. An samar da irin su AI, robot, robotics, akwai artificial intelligence. In kai researchers ne da kaka yi, kawai akwai AI da zai zo ya yi researching ɗin ya kawo ma. In kai content creators ne, akwai yanzu akwai deep AI, wani AI ne deep fake haka a sunan shi. Yanzu hatta bidiyo da aka tsarawa a zanna a yi bidiyo irin American film, Indian film ko wani film haka, kawai za a zo a tsara ma wannan AI ɗin cikin ɗaki, shi zai tsara bidiyon gabaki ɗaya ya kammala, ya ba wa director, director ya je a sa a kasuwa a sayar. Kenan in can da wa'incan da suke yi da me da me duk sai aka samu wannan. To babu wani field da ake samun kuɗi da shi sosai irin tech. To kada mu taƙaita lokacin mu kaɗai a wajen mining. A'a, mu nemi ilimin ta. Galibin sabbin shigowar mu 'yan mining, mining ne na Telegram. Kamin a samu shigowar tsarin Web3 a Telegram, a da yawa ana amfani a app ne da zaka je ka lodo, wani ma sai ka shekara. Amma bayan an samu juyin juya hali na TON, akwai wani blockchain da ake ce mashi TON blockchain, ya yi partnership da Telegram. Ana so a samar da user masu tarin yawa sama da billions su dawo suna amfani da tsarin Web3. To ya za a yi a samar da su? Shine a raba musu kuɗi. Shi sa aka kawo tap na farko, tap to earn, shine Notcoin a tsarin Telegram. Daga nan sai aka ta samun sabbin coins ta shigowa a Telegram.
An yi haka ne don a attracting users gaba ɗaya su dawo a Telegram. A wancan lokaci ba mu wuce mu miliyan 500 a Telegram ba, amma yanzu muna hasashe mun kai kusan 1.3 billion da suka buɗe manhaja, waɗanda suke active kullum sama da mutum miliyan 900 suke active a Telegram. So kaga an ƙara samun ci gaba a duniyar Web3 ɗin. So don haka ina ba mu shawara 'yan mining, kada kawai ya zama iyakar ka tap to earn, ka tafa ka hita, baka san ma me kake yi ba. Akwai era ɗin da za ta zo ta ɗan canja, kuma ka ga wani an koma wani abu. Can da airdrop muke yi da mi da mi da mi, ana ta canzawa. To neman ilimi zai taimaka maka sosai. Idan ma duniyar ta canza, an canza kiɗa, kai ma sai ya zama za ka iya canza rawa.